Barka da zuwa wannan YouTube channel ɗin namu. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da wayarku a matsayin mic. Misali, kana so ka yi wani abu, to baka da mic, baka da speaker, abu ɗaya kake buƙata, kana da speaker ka wadda kana buƙatar speaker ka wadda take connecting da Bluetooth, iyakaci ita ta ishe ka. Za ka yi amfani da speaker ka a wajen jin magana kuma wayarka a matsayin mic. Kuma wannan abun yana amfani ne a tazara mai nisa. Farko za ka je abun nan Play Store ne, aka ɗauko wannan application ɗin nan mai suna Bluetooth Loudspeaker. Bayan ka ɗauko shi, za ka zo ka buɗe cikin application ɗin nan. In ka buɗe ka shiga cikin application ɗin nan, bayan nuna muku yadda ake connecting da shi. Yanzu farko za ka je ka samo speaker Bluetooth ɗinka ne sai ka yi connecting. Bayan ka yi connecting speaker Bluetooth ɗinka, farko wannan shine ƙarar volume. Yanayin yadda maganar ka za ta fito a cikin speaker haka haka shine ƙarar volume. Nan kuma shine irin kana so ka ɗan gwada ka ji yaya volume ɗin speaker yake ƙara ko yana yi ko baya yi. Nan kuma shine nan wajen setting, a wajen adjusting ɗin volume. Nan in ka bar volume ɗin zai kai 87%. In ka kashe shi, in ba ka kashe shi ba ya kai 85, 87% zai yi. Bayan haka sai idan kana so ka yi connecting, ka yi magana a dinga ji a wajen speaker ka, kawai za ka danna nan Bluetooth mic nan. Ni already ban yi connecting da Bluetooth ba. Kana dannawa ka fara yin magana, za ka dinga ji a cikin speaker. In ka danna nan kuma za ka yi recording ɗin duka maganar da kake. To ta haka za ka iya connecting wayarka, ka yi amfani da wayarka a matsayin mic. Mun gode. Kada ka manta ka danna subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu.